Ce ƙawana ta so ta kashe ni saboda ta je gurin boka ya ce mata taurari na yafi nata. Story time. Mai labarin nan ta ce mu kira sunan ƙawanta da Laraba. Laraba, ni da Laraba ƙawaye ne sosai, duk da na wuce ta da aji ɗaya a makaranta kuma na girme ta da shekara ɗaya, amma na ɗauke ta aminiya, na ɗauki damuwanta damuwa na, kuma na ɗauke ta tamkar 'yar uwata ta jini. Haka nake jin ta a zuciya na. To dai na taƙaice muku, wata rana mun tafi gurin mai magani sabili da ina da matsalan iskokai. Da an fara karatun Kur'ani iskokai na suke tashi, na faɗi nayi ta birgima, maza biyar basa iya riƙe ni. To haka dai mama na tayi ta neman mai magani har aka faɗa musu da cewa ga wani sabon malami ya zo kuma ana dacewa. Muka garzaya jiki muka tafi can gurin wannan malamin. Muka tafi gurin mai malami ya bamu magani muka dawo. Iskokai dai basu daina tashi ba. Idan suka tashi maza biyar na faɗa muku basa iya riƙe ni. Haka dai muna ta fama, mama na tana ta faɗi tashin neman magani. Wata rana ta dawo daga gurin mai magani sai take tambaya na wace ƙawata ce ko waye muke raba kaya da ita. Na ce mata ni dai ban gane ba. Na ce mata kamar ya? Sai ta ce min kaya dai, kayan amfanin ki, ke da wa kuke amfani da ita? Na ce mata ba kowa, duk da ni ban kawo ƙawana a cikin raina ba. Kuma kar ku manta, ba wai matsalan iskokai kaɗai bane matsala na. Ina da matsalan idan dare yayi sai in kama dariya, in yi ta surutu ni kaɗai, yanda kuka san dai mai taɓin hankali, haka ni kaɗai nake fama. To wannan karon dai da muka koma gurin mai magani, sai aka sake tambaya na da wa nake raba kayana, na ce babu. Sai mai magani ya kira sunan ƙawana har da sunan mahaifinta akan me nayi wa wannan yarinya mai suna kaza. Na ce mishi babu komai, ai aminiya ta ce, in fact ƴar uwata ce ma. Ni dai har lokacin ban yarda da zata iya cutar da ni ba. Haka muka ci gaba da karɓan magani har da ƙannaina muna zuwa karɓan magani, dukanmu dai muna zuwa karɓan magani. To kwanan nan Laraba ta fara wani sabon salo, kamar ta san da abin da mai magani ya faɗa. Sai ta dinga posting a status tana cewa idan ana zargin ta mayya ce, to wanda yake zargin ta shine maye. Nakan ce mata kar ki damu, aniyar kowa ya bi shi, duk wani mai zargin ki da abu mara kyau Allah ya komar masa da abunsa. Haka dai ta ci gaba da habaice-habaicen. Mai magani dai ya bani ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To kwanan nan saboda yanda ake ta min maganar Laraba, ake ta min maganar ta cewa gashi gashi, sai na ce to kawai tunda na ɗauke ta aminiya kuma ƴar uwa, bari in kira ta. Na ɗauki waya na kira ta, na ce mata na je gurin mai magani ga abin da ya ce a kanki. Ai kuwa Laraba ta hau ni da faɗa akan ni da mai magani ƙarya muke yi, mai magani maƙaryaci ne. Ta kashe wayanta, tana kashe wayanta tayi posting a status na habaici. Sai na ce mata idan ke ce da gaske kamar yadda mai magani ya faɗa, na yafe miki duniya da lahira, amma dan Allah dan Annabi ki cire hannunki a kaina, ki cire hannunki a jikina da duk wani ɗan uwa nawa, dan wallahi jinin mu da ɗaci yake, babu abun da zaki iya yi da mu, kuma duk abin da kika yi kanki zai koma. To ni dai tun lokacin da na san Laraba, ita da babanta na sani, ban san kowa nata ba. To ana haka sai babanta ya rasu. Ni dai ban ce mata komai ba, amma zuciyana yana ayyana min kuma ina zargi cewa me yasa babanta ya rasu lokacin da nake amfani da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, duk da idan lokacin ka yayi sai ka tafi, babu wanda ya isa ya kashe wani, amma zuciyana yana ta kawo min wannan tunanin. Kuma me yasa sai lokacin da na ce mata ta cire hannu akan dangina, in ba haka ba duk wani abun da ta nemi ta yi min na cutarwa ni da dangina zai koma kanta. Haka dai zuciyana yayi ta min saƙe-saƙe, na bar zancen. Bayan kwana biyu dai haka dai mai magani ya ce min na fita zancenta, na share ta, na fita harkanta, duk wani hanyar da zai sada mu na rufe shi idan zan iya. Ko magana ba ma yi dama can tun lokacin da na yi mata maganar cewa ga abin da mai magani ya ce. To sai nan kwana biyu kuma na ga wani sabon salo. Kawai sai na ga ita da yayana da ya girme ni da shekara ɗaya, shekaran shi 24, na ga sun fara soyayya. Ƙara ƙara ƙara. Dalilin in sani cewan yayana yana soyayya da ita kuwa shine ranar na zo wucewa sai na ga wayan shi a kunne. Da na ga wayan shi a kunne, zuciya na ta soma raya min da in duba wayan shi, duk da ban taɓa duba mishi wayan shi ba, ban taɓa taɓa wayan shi ko wani abu nashi in duba me yake yi ba. Ai kuwa ina shiga cikin WhatsApp ɗin shi na ci karon chatting ɗin shi shi da Laraba na kalaman soyayya da take mishi. Ban ma san me ta yi mishi ba. A chat na ga tana ce mishi ai ta duba taurarin shi haske suke da shi, mene mene kaza kaza.
Maganganu da irin na masu yin tsubbu take ta faɗa ma yayana, shi kuwa sai ƙara son ta yake yi. Yana ce mata ai yana son ta, ba zai iya rayuwa da wata mace idan babu ita ba. Abun ya dame ni, nayi kuka, na ce ya yayana zai min haka, ya san abin da yake faruwa tsakanina da Laraba, kuma ya je ya fara soyayya da ita. Ni kuwa na je na faɗa wa mamana abin da yake faruwa, ta kira shi ta yi mishi faɗa. Shin ku faɗa min, na yi daidai akan abun nan da na yi ko ban yi daidai ba na kai ƙaran shi gurin mahaifiyana? Daga wannan lokacin sai muka sake ɓatawa, muka daina magana, ta yi blocking ɗina, ta na yi blocking ɗinta, babu mai shiga harkan wani. To a yanzu kuma alhamdulillah na samu sauƙi, iskokai dai sun daina tashi, yanzu babu abin da yake damuna. Sannan na yi blocking ɗin Laraba ta kowane hanya. Don Allah ki ɓoye sunana. Na ba da wannan labarin ne sabida na ja hankalin al'umma su san kalan mutanen da za su dinga mu'amala da su. Allah ya sa mu dace. Sannan a bani shawara, yanda na yi ma ƙawana magana ya dace ko kuwa bai yi ba.
Zan saurari bayanin mutane, kar ki manta ki ɓoye sunana. To jama'a, anan na kawo ƙarshen labari na. Ƙawana ta so ta kashe ni saboda ta je gurin boka an ce mata taurari na sun fi. Sai kuma kun sake jina a sabon labari na insha Allah. Idan kina so in bada labarin ki ko kana so in bada labarin ka, zaka iya yi min magana ta shafin mu na Instagram mai suna beautyboss280 insha Allah. Sai.